Misali, kai ne ka je ziyara ƙauye garin su abokinka, da dare ya yi sai buƙata ta kama ka ka fita bayan gari. Amma a hanyar dawowarka sai ka gamu da yarinya da kuma jariri a gefenta yana kuka. Na san guduwa za ka yi ko? Amma shi Nura babu wannan a lissafinsa.
Salamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Mun tsaya ne a daidai inda na ce ina zuwa na zabga mata kara haɗe da cewa wuce mu je ko in ci ubanki a dajin nan. Wannan karan ma bata motsa ba, don haka na ƙara zabga mata kara. A karo na farko sai gani ne ta ɗaga kai sama ta fashe da kuka. Da faruwar haka sai ta tsuguna ta ajiye jaririn a ƙasa cikin tsumma. Ni dai ina binta da ido, na ɗaga kara cikin barazana ina faɗin, yi min shiru, uban wa kika ajiye wa yaron a ƙasa? Ka ji yarinya da rashin hankali? Maza ki ɗauke shi mu je. Na faɗa ina zare mata idanu. Ganin ta ƙi ɗaukar yaron da sai kuka yake yi, na sake tsula mata kara a baya. Ba zato ba tsammani sai gani ne ta juya baya a guje tana kuka mai kama da ihu. Ni kuwa na saki baki ina kallonta. A tunanina ai ko guduwa za ta yi cikin gari ya kamata ta nufa, amma sai na ga ta yi hanyar daji. A zuciyata na ce, wataƙila wajen uwarta za ta koma halan. Don haka na ɗauki jaririn na bi ta a baya a guje ina kiranta. Na ɗan yi gudu kaɗan na nemi yarinyar nan sama ko ƙasa na rasa. A iya hasashe na a ɗan lokacin nan dai in ba gudun haske ne da ita ba, bai kamata a ce ta ɓace min ba. Don haka na shiga haske-haske bayan kabobi a zatona ko ɓoyewa ta yi a gun. Amma ban ganta ba. Tsayawa na yi cik da jariri a hannuna ina ta haske-haske a cikin daji. Ina ƙwala kira amma na ji shiru, babu yarinyar nan, ba alamarta. Jaririn na haska da fitilar waya, wanda tunda na ɗauke shi na ji ya yi shiru. Ƙara ƙarewa fuskarsa kallo na yi da kyau, idanunsa biyu ƙyar a kaina. Ba wannan ba ma, ni gani nake kamar yana hararata. Ƙara gyara fuskar tashi na yi da kyau daga cikin tsumman zani. Tabbas hararata jaririn yake. Ka ga ɗan iskan jariri, uban me ne maka da kake hararata? Na faɗa a fili sai ka ce jaririn yana jina. A zuciya na fara tunani ko dai haka idanunsa suke shi yasa yake kallo na nake ganin kamar hararata yake. Ba wannan ba, sake ɗaga kai ne ina duba dajin tare da haskawa. Na tabbata idan da yarinyar nan uwarta ta tafi kira da yanzu ya ci a ce ta dawo. Amma gashi shiru har yanzu ba ta dawo ba. Gashi ta bar ni da jariri a hannu. A zuciya na fara nazarin yadda zan yi da jaririn nan. Ni ba abin in yadda shi a nan ba. Ko babu komai dai mutum ne kuma jariri ne da bai san komai ba. In na ajiye shi a nan ban san halin da zai shiga ba. Wataƙil ma wani mugun abun ko maciji suna iya cutar da shi. Don haka na yanke shawarar tafiya da jaririn can shagon Bukar, in ya so da safe in ba shi labarin abin da ya faru a nemo uwar jaririn a ba ta ɗanta. Da haka na juya da nufin komawa shago. Har na kusa isa cikin gari sai na ji kamar mutum na biye da ni a baya. Na juya haɗe da haska hanya sai kuwa na ga wannan yarinya ashe ita ce ke biye da ni a baya. A wannan karan bayan kallo kuma sai hararata take. Fuskarta a ɗaure da alamun tana cikin ɓacin rai. Na ce ke da gidan uwarwa kika tafi kika bar ƙaninki a hannuna, zo ki karɓe shi. Na nufe ta amma bisa mamaki sai gani na ta sake juyawa ta ruga. Ba ƙaramin fusata na yi ba, don haka na ce, lallai yarinya baki san halina ba ne. Bari na ajiye shi a wajen nan, idan kin ga dama ki zo ki ɗauke shi, idan baki ga dama ba ki bar shi a wajen. Ina gama faɗin haka na ajiye jaririn na juya na ci gaba da tafiya na nufi gida. Ina jin kamar mutum na bi na a baya amma ban juya ba. Haka ban damu ba har na ƙarasa shagon Bukar na shiga ɗaki na kwanta bayan na kulle ɗakin daga ciki. Har bacci ya fara ɗaukata na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Don haka na tashi na buɗe ƙofar ina faɗin waye. Da buɗe ƙofar sai na ji kamar ƙaran gudun mutum ya tsere. Amma bayan na buɗe shagon sai ban ga kowa ba, bisa mamaki sai na ga jaririn na an ajiye shi a ƙofar shagon. Ina haska shi kuwa sai ya fashe da kuka. Mamaki ya ishe ni, wato ‘yar iskar yarinyar nan biyo ni ta yi baya da jaririn kenan. A zuciya nake tunani, shin wai ma me yarinyar nan take nufi da ni ne? A ganina kamata ya ta tafi da ƙaninta gida wajen sakarar uwarta.
Wacce na san yanzu haka tana can ta saki baki tana sharar bacci, bata san an ɗauko mata jariri ana ta yawo da shi ba a cikin daji. To ai ni ban ga dalilin da zai sa ma in ɗau jaririn nan ba. Fitowa na yi daga shago na ɗauki jaririn na haska hagu da dama, amma ban ga shaƙiyyar yarinyar nan ba, wataƙil ta ɓoye ne. Don haka na je ƙarƙashin itaciyar bedi na ajiye shi na juya ina tsaki. Har na kusa shiga shago sai na ɗaga murya da ɗan ƙarfi na ce, "Wallahi idan kika sake zuwa kina buga ma mutane ɗaki, zan nuna miki na fi ki wulaƙanci." Na faɗa haɗe da shigewa cikin shago na kulle. Ban san ko yarinyar ta ji abin da na ce ko ba ta ji ba, ni dai na faɗa. A karo na biyu bacci na fara ɗaukata na fara jin ana buga ƙofa. Wannan karan ma na tashi da sauri na haska fitila na nufi ƙofar shagon. Ina ƙoƙarin buɗe shagon na ji ƙaran gudu a waje. Hakan ya tabbatar min irin na ɗazu ne. Wato an ajiye min jaririn a ƙofa kuma an gudu. Haka ne kuwa ina buɗe shagon na leƙa na ga wayan babu kowa, amma ga jaririn nan an maido shi an ajiye. Ja'irin ya daina kuka ya rufe ido da alama bacci yake yi. Don haka a wannan karan ban ma fito daga shagon ba. Na ja tsaki na kulle ƙofa na bar jaririn a wajen. Ina ciza harshe saboda haushi da takaici. A zuciyata ina tunanin irin hukuncin da zan yi wa yarinyar nan idan na kama ta. A haka dai na sake kwanciya a karo na uku, nan ma har bacci ya fara kwasata na ji ana buga ƙofar. Amma a wannan karan sai na yi shiru kamar ban ji ba. Da na ji ƙaran ƙwanƙwasawar ma ya yi yawa sai na sa hannu na toshe kunnuwana, don na sha alwashin ba zan sake fita ba. Ina nan ina kwance an fi minti 5 ba a daina bugawa ba, ni kuma na ƙi tashi in buɗe. Gashi ina jin bacci amma buga ƙofar ya hana ni baccin. Tashi zaune na yi na haska fuskar Bukar. Na yi mamaki da na ganta a rufe da alama bacci yake. Amma ai in mutum ba baccin mutuwa yake ba ya kamata a ce dukan ƙofar nan da ake mutum ya tashi. Na ɗan jima a zaune ina gyangyaɗi, jarababbiyar yarinya kuma bata daina dukan ƙofar ba. Don haka na tashi a fusace, na yanke shawarar ɗauko jaririn in shigo da shi. Ko ba komai dai bacci nake so na yi. Wataƙila idan na ɗauko jaririn ta sarara ta daina bugun ƙofar. In ya so da safe sai in ba Bukar labarin abin da ya faru a yi cigiya a nemi uwar jaririn. Ai kuwa ina sake buɗewa na ji ƙaran gudu. A wannan karan ma sai da na fito na haska amma ban ga kowa ba. Don haka na ɗan ɗaga murya ina masifa don haushi har da zage-zage. Sannan na ɗau jaririn na shiga da shi ɗakin na kulle. Kai tsaye na tsallake Bukar da ke kan katifa a kwance zuwa ɗayan ɓangaren da ke ni ne a ɓangaren jikin bango. Na kwantar da jaririn a tsakaninmu. Fata na ma ɗaya kar garin bacci a cikinmu wani ya latse shi ni ko Bukar. Ina ƙoƙarin kwantawa kenan na ji Bukar ya tashi tsaye da sauri ya bar kan gadon. Ina ƙoƙarin kunna fitilar wayata na ga ya kunna fitilar shi yana haska jaririn yana ɗan ja da baya kamar wanda yake a tsorace. Na ce, "Kai Bukar, kar dai ka ce min ba bacci kake ba. Tun farko kana jin buga ƙofar nan da ake yi ka ƙi tashi." Idanu ya tsare ni da shi, ni ban ma fahimci ko kallon me yake min ba. Sai kawai na tsinto muryar shi yana cewa, "Amma wallahi Nura ban san kai mahaukaci ba ne, ba ka da hankali sai yau." Shiru da na yi ina sauraron shi domin jin haukan da rashin hankalin da na yi. Ai kuwa sai na ji ya ce, "Yanzu duk yadda na yi maka gargaɗi kar ka fita daga shagon nan kenan sai da ka fita. Wato ka ɗauka abin da nake faɗa ma duk ƙarya nake ko?" ‘Yar dariya na yi haɗe da cewa, "Dalla gafara, yanzu da na fita na dawo ɗin ba gani a raye ba. Haska jikina ka gani babu jini ko kaɗan balle a fara tunanin rasa rayuwa." Shiru dai ya yi bai ce komai ba, amma daga yanayin kallon da yake min yana kallon jaririn, na san cewa akwai abin da yake son faɗa amma ban san me ya hana shi faɗa ba. Nan da nan na ƙara buɗe fuskar jaririn haɗe da cewa, "Yauwa Bukar, duba wannan jaririn kaga ko ka san uwarshi a garin nan. Wallahi wata sakarar yarinya ce ta ɗauko shi a daji na ganta, shi ne ta biyo ni ta kawo shi saboda hauka da ƙauyanci irin nata, ko kuwa dai yarinta ne ke damunta oho." Na ƙarashe magana ina ƙara nuna masa fuskar jaririn da ta sha farar hoda. Ni dai a hasashe na wataƙila hodar ƙurajen zafi ne aka shafa masa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," na ji Bukar ya faɗa. Ni dai na bi shi da ido ina kallonsa.
Na ga ba mutuwa na faɗa masa ba da yake faɗar inna lillahi. Sai ji na ya fara magana kamar mai shirin yin kuka yana cewa, "Wallahi Nura, na yi da na sanin barinka ka kwana a garin nan. Da na sani da muna gaisawa zan nemo mashin ko a ina yake a kai ka bakin titi ka tafi gida. Wannan wani irin bala'i ne, ina hankalinka ya tafi ne da za ka ga yarinya da jariri yanzu tsakar dare, wai har ma ka tsaya kana kula ta maimakon ka fara gudun ceton ranka?" Har zuwa lokacin da ya kai aya a zancen nasa ban fahimci me yake nufi ba. Amma dai na san baya wuce batun shegen tsoron nan da ya saka a ran shi. Don haka na ce, "Ka ga Bukar, wannan jaririn da ita yarinyar da na gani mutane ne ba aljannu ba. Na san yanzu za ka fara batun fatalwa ko aljani bayan kai da kanka ka tabbatar mini baka taɓa ganin ɗaya a cikinsu ba." Ina gama faɗar haka Bukar ya ce, "Ni dai wallahi ba da ni ba, barin ɗakin nan zan yi, wa ya sani ko wannan jaririn fatalwan ne. Kai ga ka mai tausayi ko uban marayu, wai har da ɗauko shi ka shigo da shi shago. To wallahi bari ka ji, tun ƙwanƙwasawa farko da aka yi na farka, amma tsoro ya hana ni tashi balle na tsayar da kai. Na yi tunanin kana da hankali shi yasa na ƙyale ka, ashe ba ka da shi. Yanzu ga shi ka je ka ɗauko mana jaririn da baka san mutum ne ko aljan ko fatalwa ba. Ni wallahi da na san haka ne da tun farko ba zan bar ka ka fita ba, ko da kunce ne sai na riƙe ka, ba zan bari ka buɗe ƙofar ba." Bayan jin dogon jawabinsa na yi murmushi, na san a tsorace yake kawai. Wataƙila da ya kalli fuskar jaririn ma yana iya gano da macen da suke kama a garin nasu. Na tallafa jaririn da hannu biyu na miƙa saitin shi a tsayen da yake haɗe da cewa, "Ka ga fa, mutum ne ba aljani ba. Ni ba na son shegen tsoron nan naka. Ba ka ganin jariri ne bacci ma yake yi?" Maimakon ya karɓe shi sai gani na ya juya yana shirin guduwa. Na dai ji ya ce, "Wallahi ba zan ƙarasa kwana a ɗakin nan ba, ka ji da shi." Da gama faɗin haka ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofa, yana buɗewa na ga ya tsaya daga bakin ƙofa yana leƙa waje tamkar wani munafiki ko marar gaskiya. Nan da nan kuma sai gani na ya banka ƙofar da ƙarfi ya maƙala sakata ya kulle ƙofar. Nan take na fara tambayar shi me ya hana shi fita, ko wani abin ya gani ne, amma sai na ji ya yi shiru ya ƙyale ni. Na san ba komai ya hana shi fita ba, sai tsoron jita-jitar da ake yaɗawa na fatalwar Delu mai kashe mutane. Tsaki na ja na koma na kwanta, ina jin shi shi ma ya ɗan daɗe a tsaye tukun ya zauna. Amma bai kashe fitilar ba, ya haske fuskar jaririn da fitila. Ko me yake nufi oho, ina kallo ya fara gyangyaɗi da alama shi ma bacci yake ji. Don haka ni ma na rufe idanuna da nufin yin bacci. Cikin sa'a kuwa lokaci kaɗan bacci ya yi gaba da ni. Amma me, ina cikin bacci na ji an dalla min mari, wanda ya sa na farka daga baccin. Zafin marin ya sa na dafe kumatuna. Idanuna na fara rabawa ina ƙarewa ɗakin kallo domin gano mahaluƙin da ya mare ni. Bukar dai yana can zaune a inda yake ya jingina da bango, da alama ya gaji da gyangyaɗi har bacci ya ɗauke shi bai ankara ba. Amma yana riƙe da fitilarsa a haske. Don haka na san cewa ba shi ne ya mare ni ba. Don ba ta yadda za a yi a ɗan ƙanƙanin lokacin nan ya mare ni kuma ya koma inda yake ba tare da na ji motsin komawarsa ba. Idanuna suka sauka a kan ɗan jaririn nan wanda har lokacin bacci yake yi. Raina ne ya ɓaci ina shafa inda na sha mari a fuska. Tunanin rama marin nake a jikinsa, amma kuma ba ni da tabbacin ko shi ne ya mare ni. Don kuwa na tabbata idan zargin da Bukar yake na cewa wannan jaririn aljani ne ko fatalwa, to zai iya mari na don ɗaukar alhaki. A haka na koma na kwanta ina ciza leɓe. Jimawa kaɗan bacci bai gama kwasata ba na sake jin wani sabon mari. Wannan karon ma da sauri na tashi zaune domin ganin mai mari na. Kamar ɗazu Bukar dai ya jingina da bango sai bacci yake. Jaririn kuwa ina haska shi na ga idanunsa biyu mun haɗa ido da shi. Ina so na gaskata cewa jaririn nan ne ya mare ni, amma zuciyata ta kasa amincewa da haka. Wannan dalili ne ya sa na kama hannun jaririn na duba ciki da bai. Tabbas wannan ɗan hannun bai isa ya mun mari da zan ji zafi har haka ba. A fusace na fara tashin Bukar daga bacci. A ɗan razana ya tashi, da alama har lokacin a tsorace yake. Bayan na tambaye shi dalilin da ya sa ya mare ni, sai ya nuna min alama bai ma san zancen da nake ba. Da na ƙara yi mai bayanin maruka biyu da na sha, ina kallo fuskarsa ta canza kamar zai yi kuka ya ce, Ai dama na faɗa maka wannan yaron duk inda ya fito ba mutum ba ne, domin ko mai shige-shigen kamarsa babu a garin nan. To yanzu ga shi nan sun fara taɓa lafiyar jikinka. Ni dai fata na Allah ya sa mu kai gobe da rai. Dariya na ji ta zo min domin Bukar da gaske a tsorace yake, sai ƙara dalla fitila yake akan fuskar jaririn. Wai Bukar, dama haka kake da tsoro ban sani ba, kai sai ka ce ba namiji ba. To ni ko da a ce fatalwar gaske ce, idan zan ganta ido da ido ba zan tsorata ba, balantana in razana. Na san ba abin da ta isa ta yi min, kai sai dai ma ta ji tsorona ba ni in ji tsoronta ba. Ya tsaya yana kallona na ‘yan daƙiƙu kana ya ce, "Ka ga malam, na san kai ɗan rigima ne ga karambani da rashin tsoro, amma ka sani mutane ake wa wannan ba aljanu ko fatalwa ba." Na ɗan yi murmushi tukun na ce, "Ni ai har fatalwan ma in ta yi min ba raga mata zan yi ba." Bukar ya ce, "Wai da me kake taƙama ne? In dai ƙarfi ne a wajen fatalwa ba zai yi aiki ba." Ni kuwa na ce, "Idan ƙarfi bai yi ba ai sai mu saka aya Allah ko, mu da muke da kursiya a hannunmu." Da jin haka sai ya shiru bai ƙara cewa komai ba. Ni kuwa na miƙe na je jikin jakata na zaro kebil na cajin waya. Bukar na bi na da ido domin ganin me zan yi. Hala ya zata cajin waya zan yi a power bank ɗina. Ni kuwa ina zuwa na linka kebil ɗin nan biyu na ɗaga shi na shimfiɗawa jaririn nan a ƙafafu. Ina ji ya fashe da kuka. Ba tare da tausayin jaririn nan ba na ƙara lafta masa a karo na biyu. Nan da nan Bukar ya tashi da gudu ya riƙe ni yana faɗin, "Inna lillahi Nura, ka haukace ne? Kana da hankali? Jariri ne fa kake duka kamar ka samu sa'anka." Idanu na bi shi da shi, daga bisani kuma na ce, "Sakarna ai na gama dukan nashi." Nan ya sake ni yana mun wani irin kallo da har dariya ya bani, domin a tunaninsa ba a hayyacina nake ba. Shi kuwa jariri sai tsala ihu yake. Na ce, "Wai ba cewa kai fatalwa ba ne? To fatalwa kamar wannan ai bulala biyu ba abin da zai masa." Bukar ya ce, "To dan na ce fatalwa ne ya zama lallai fatalwan ne? Ai ni ma zargi ne nake. To yanzu da ka fara dukansa idan mutum ne fa?" Na ja tsaki na koma can ɓangaren katifa har na kusa kwantawa sannan na ce, "A to in mutum ne ta tabbata kai ne ka mare ni ba shi ba kenan." Nan take na ji ya fara rantsuwa wai wallahi ba shi ya mare ni ba. Ni ma na ce, "To jaririn nan ne ya mare ni kuma na rama. Dama mari biyu aka yi min kuma gashi nan na yi masa bulala biyu." Ina faɗar haka na koma na kwanta da nufin yin bacci. Amma wannan jarababben jaririn ya ƙi daina kuka. Jin hakan ya sa na tattara bargon Bukar na ɗora masa a saitin kai. Ko ba komai dai na ji sautin kukan ya ɗan ragu, dama na juya masa baya. Bukar dai har lokacin kallona yake cike da mamaki. Har na koma na kwanta shi dai yana tsaye, ban san lokacin da ya zauna ba, haka zalika ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Haka zalika ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba duk kuwa da kukan jaririn. Abin mamaki tun daga wannan lokaci kuma ban sake ji an mare ni ba. Da asuba wayata ce ta tayar da ni, don haka na tayar da Bukar wanda har lokacin a tsakar ɗakin na gan shi yana jingine da bango, da alama a haka ya kwana riƙe da fitila. Na ce ya shiga gida ya ɗebo mana ruwa buta domin yin sallah. Amma yana tashi abin da ya fara tambaya ta shine ina jariri. Ni sai a lokacin ma na tuna da shi. Nan fa na shiga ɗaga barguna amma wayan babu jariri babu alamarsa. Na kalli Bukar haɗe da cewa, "Baka bayar da jaririn nan ba kuwa a lokacin da ina bacci?" Bukar ya ce shi wallahi tun da ya samu bacci ya ɗauke shi ma bai sake farkawa ba sai yanzu. Na ce ya dai tuna ko yarinyar nan ta dawo ya ba ta jaririn, ya ce bai fa farka ba. Na ce to ai shi kenan, ka ga mun huta da cigiyar uwarsa da safe kenan. To masu saurare, bari mu ɗan dakata a nan, insha Allah za mu ci gaba nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales domin samun wasu labaran masu daɗi makamantan wannan. Haka zalika za ku iya duba cikin channel ɗinmu domin sauraron wasu labaran masu daɗi. A yanzu dai nake cewa bisalam, na barku lafiya, sai mun haɗa kashi na uku.